An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin tsorata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasa na biyu na zagayen 'yan 16 da za su fafata, ta hanyar dawowa kan nasara ta hanyar nuna kofin gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a filin wasa na Etihad, tare da shewa da kirari masu ratsa zuciya ga 'yan wasan Manchester City da kuma tsoratarwa ga 'yan wasan abokan hamayya na Real Madrid. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai guda 15, yayin da Manchester City ta lashe gasar guda ɗaya. Wannan rahoton ya fito daga ɗan jarida Embaja. Wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta saurari ta da za a yi mata akan sayar da ɗan wasa Ronald Araujo a ƙarshen kakar wasa ta bana, yayin da ƙungiyoyin PSG da Manchester United dukansu ke nuna sha'awar sosai akan ɗan wasan bayan ɗan ƙasar Uruguay. Ana sa ran Chelsea ma za ta sa idanta sosai akan ɗan wasan bayan, yayin da ƙungiyar ta Blue take neman siyan ɗan wasan baya na tsakiya. Barcelona an bayyana cewa za ta saita farashin Araujo na farko zuwa euro miliyan 100. Tuni aka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fara tattaunawa da ɗan wasanta Declan Rice akan ƙulla sabon kwantiragin dogon lokaci. Har yanzu dai tattaunawa tana kan matakin farko, amma mahukuntan ƙungiyar na Gunners na shirin baiwa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila ƙarin albashi mai tsoka akan yarjejeniyarsa ta fan 240,000 a kowane mako a matsayin albashi, in ji rahoton BBC Sport. Wani rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta fara tattaunawa da PSG akan zawarcin ɗan wasa Ousmane Dembele a ƙarshen kakar wasa ta bana, tare da amincewar Pep Guardiola na san ɗaukar ɗan wasan. An bayyana cewa Guardiola kawo yanzu yana ƙoƙari sosai domin ganin ya ƙara samun wani ɗan wasan gaban wanda zai iya fafatawa koyaushe gun lashe kyautar Ballon d'Or. Kuma Manchester City ta riga ta gana da wakilan Dembele. Kwantiragin Dembele zai ci gaba da aiki har zuwa Yunin shekarar 2028, don haka PSG za ta buƙaci tattaunawa mai mahimmanci akan farashi mai nauyi. Ana sa ran za a yi amfani da Jérémy Doku a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar ɗaukar Dembele zuwa Manchester City. Sai dai an bayyana Atletico Madrid a ƙarƙashin Diego Simeone tana la'akari da ɗaukar ɗan wasan gaban na ƙasar Belgium sosai, yayin da Manchester City take shirye ta sa Doku a cikin ƙunshin yarjejeniyar ɗaukar Dembele. An bayyana cewa Doku ba zai ƙi amincewa da komawa PSG ba idan mintunan buga wasansa a Etihad sun kasance 'yan kaɗan. A nan kuma an bayyana cewa Deco, daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yana son ɗaukar ɗan wasan baya Alessandro Bastoni ya zama babban mai tsaron bayansa idan sun lashe zaɓen shugabancin ƙungiyar ta Barcelona. Rahotanni da dama sun ce Bastoni ya san da sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take yi a kansa, kuma babu tabbacin zai rufe ƙofar komawa Camp Nou. Tuni an kammala komai, ɗan wasa Reece James ya amince da makomarsa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan ya sanya hannu akan sabuwar yarjejeniyar kwantiragi ta shekaru 6. Kwantiraginsa na baya zai ƙare a watan Yunin shekarar 2028, amma sabuwar yarjejeniyarsa za ta ci gaba da kasancewa a kulab ɗin na Blue har zuwa watan Yunin shekarar 2032, in ji ɗan jarida David Ornstein.